Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Ibrahim Danko, Dankon kiɗa, Dankon waƙa a masana'antar Kannywood, Najeriya, Kano. Kano. Ala kulli halin, ita rayuwa dama haka take zuwa, wato abin alheri ba abin da ya fi shi daɗi kuma abin da ke shi amfani. Amfanin shine ga na gaba ga wa'insu su ma su yi koyi da abin alheri, ba a son a yi koyi da abin sharri. Muna yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya, kuma muna sa shugaban ƙasar Nijar Maidar Mai Abdulrahman Tchiani cikin addu'a a kowane lokaci akan yanayi da ya miƙa rayuwarsa, ya sadaukar da rayuwarsa zuwa ga al'umman ƙasar Nijar kuma da al'ummar arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Ba abin da za mu ce sai mu ce Allah ya saka masa da alheri akan wannan tallafi na goyon baya ga shi Malam na Ta'ala. Muna murna, muna farin ciki sosai. Abun yabawa ne kuma ya abun da ya dace. Domin shi Malam na Ta'ala ma da kansa ma ya faɗi, gwamnatin ƙasarsa ba ta yi masa ba, jiharsa ta gwamnatinsa ma ba ta yi masa ba. To don haka sai Allah ya kawo shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani sai ya masa. Kaga wannan abu ne daga Ubangiji. Daman can shi Malam na Ta'ala wato ya yarda da cewa, ya yi amanna da cewa wannan gwamnatin wato sauyin ceton ƙasa na Nijar hanya ce wadda ta dace da mu Afirka da mu Najeriya. Shi yasa shi ma ya yi goyon baya, duka muka yi goyon baya, muka bi ta, muka yarda da cewa gwamnatin Tchiani gwamnati ce ta albarka. To kaga albarka irin abin da ake nema kenan. Gashi nan yana ta bibiya, yana ta duk wani ɗan arewacin Najeriya yanzu daga lokacin da Tchiani ya haska mana mu fahimci cewa menene a cikin ƙasar mu Najeriya, wani hali za ta shiga kuma nan gaba, duk ga su nan sun fito, duk sun bayyana, sun tabbata kuma. Da haka babu abin da ɗan arewacin Najeriya zai fahimta yanzu illa ya fahimci cewa Abdulrahman Tchiani masoyin ɗan Najeriya ne, musamman ɗan arewacin Najeriya. Ya yarda da cewa Tchiani lalle lalle nashi ne. Kaga yanzu ko 'yan gudun hijira daga Najeriya nan suke shigowa, ba sa zuwa ko ina, ba su tsallaka su ce za su shiga Kamaru, ko su ce za su je Chadi, ko su ce za su je Mali, ba su zuwa Nijar ne kai tsaye. Duk wanda ya tashi direct Nijar yake zuwa. Kaga wannan ai abun daɗi ne, abun burgewa. Don me? Saboda wannan mu tabbatar da san cewa shine tsintsiya maɗaurin ki ɗaya muke tsakanin Nijar da Najeriya. Zan fi yawaita ambaton cewa arewacin Najeriya, domin mu ne muke da alaƙa kai tsaye. Kafin in shiga, zan yi jan kunne da gargaɗi ga 'yan cikin masana'antar Kannywood.